Lauyoyin wanda ake kara za mu shiga wato kariya. So don haka kuma doka ta ba da daman cewa idan cikin shaidun da su lauyoyin gwamnati suka kirawo, sai zama lauyoyin wanda ake kara suna so su sake mai wata tambaya, to da buƙatar suna da dama, doka ta ba su dama a sake kiran wannan duk shaidan da suke so su sake kiran shi ya zo ya sake yin wani bayani ko a masa tambayoyi. Doka ta ba da wannan dama.
To fargaba kuke da ita na cewa ko kun shiga ba da kariya yau ba za ku samu nasara ba, shi sa kuka nemi da a dawo da wancan shaida?
Ba wani fargaba, doka ce ta ba da wannan dama. Idan akwai wani bayani da kuke son ya ƙara yi ko ku ƙara mai tambaya kan wannan, doka ta ba da wannan dama.
To kamar wace doka ce wanda tambayoyi kuke so za ku sake masa da suke da mahimmanci ka?
Eh, wannan sai ya zo, in ya zo za a san za akwai tambayoyin da aka shirya za
Sun yi zargin kamar kuna so ku kawo tsaiko ne a ita wannan shari'a, me za ka ce akan haka?
A lalle wannan ba haka ba ne. Su sun ɗauki wata 7 suna kawo shaidunsu, so don haka ba a zarge su da ɓata lokaci ba. To mu kuma ballantana mu da muka ce yau a dawo mana da mutum ɗaya cikin shaidu huɗu mu sake mai tambaya. Kuma sashi na 36 a shida cikin baka da B cikin baka ya ba da wannan, ya ce adequate time, wato wanda ake tuhuma yana da haƙƙin a bashi wato isasshen lokaci akan yadda zai shirya kare kanshi. To wannan kuma a wannan mahallin ake, a wannan lokacin ake na kare kai.
Kun ce ku ranar da za ku kawo.
Wannan shine bayanin lauyan da suke kare shi Malam Abdul a jawabinsa da yake na buƙatar da suke a dawo masa da shi wancan shaida na farko da na biyu.